فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وإذ ليس يقتضي قول من قال في الدنيا الاستهالة.
A waɗansu daga cikin malamai, dama inda muka kwana ana magana ne akan cewar waɗansu sun ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji, wasu ka ce bai gan shi ba. To akan irin waɗannan matsaloli ne nan ake ta tattaunawa kala-kala. To shine a Alƙali Iyad ike rushe hujjojin waɗanda suka ce bai ga Allah ba. To sai yake cewa la hujjata liman istadalla ala man iha bi qawlihi. Alƙali Iyad ya ce babu hujja ko ɗaya ga duk mutumin da ya kafa hujja a bisa cewa ba za a ga Allah ba ta hanyar wannan aya da Allah ya ce la tudrikuhul absar. La tudrikuhul absar. Saboda me? Sai ya ce likhtilafi at-tawilati fil aya. Saboda ita ayar tawilai tawilai da aka yi daban-daban suna da yawa, ba fassara ɗaya aka yi mata ba. Da fassara ɗaya aka yi mata a cikin ayoyin ƙur'ani akwai ayoyin da fassara ɗaya suke ɗauka tun daga zamanin annabi har yau. Akwai ayoyi waɗanda ba fassara ɗaya suke ɗauka ba. A cikin malamai akwai wanda ya ce la tudrikuhul absar ga ma'anarta, wani ya ce a'a ga ma'anarta, wani ya ce a'a ga ma'anarta. To tunda an samu fassarori da yawa, to babu hujja ga mutum ya ce da wannan ne zai kafe akan cewa ba za a ga Allah ba. Wani ya ce ai wannan aya ba abin da take nunawa face cewa kawai abin ne guda biyu, ar-ru'yatu wal idrak, da gani da riska. Idraki ice shine mafi kololuwa gani, idraki shine ka riski ciki da wajen abu, zahirin abu da baɗininsa. Yace wannan ba dama ɗan adam ya iya haɗa da Ubangiji, ya zama abin da ka gani ɗin ya shige cikin ƙwayar ganinka baki ɗansa, cikinsa da wajensa. Yace wannan ba a, ya ce wannan ayar abin da take nufi kenan. Amma ganin Allah ƙwarai za a iya ganinsa. A cikin malamai akwai wanda ya faɗa haka. To kowa dai da irin abin da yake kafa hujja da shi. To Alƙali Iyad ya ce to tun da haka ne ai ba hujja, saboda an samu saɓani da yawa. Duk sanda wannan ya ce akwai nan, wani ya ce a'a nan, wani ya ce ciki, wani ya ce waje. To shikenan yanzu ba maganar jazumu cewa dole ga inda za a tafi. A'a, kai ma dai sai a sa maganar ka a cikin layi, kai ma ka ce kaza, wancan shi ma ya ce kaza, wancan shi ma ya ce kaza. To shine ya ce liktilafi tawilati fil ayati wa idh laysa yaqtadi qawlu man qala fid dunyal istihala. Kuma sannan domin babu abin hukuntawa ga faɗin wanda ice a nan duniya A ce akwai al-istihala, koruwa ga ganin Ubangiji.
وقد استدل بعضهم بهذه الآية نفسها.
Haƙiƙa wasu daga cikin malamai ma sun kafa hujja, sun kafa dalili da wannan aya ita kanta.
على جواز الرؤية وعدم استحالتها على الجملة.
A bisa cewa ganin Allah mai yiwuwa ne, da wannan ayar suka kafa hujja. Suka ce kawai kuma sannan ba mustahili ba ne ganin Allah. Suka ce shi mustahili shi ne abin da a hankalce ba zai afku ba, kamar raƙumi ya shiga ta ƙofa allura, kamar daga nan ƙasa ka taɓo wata, kaman ka dawo da jiya. Kaga duk wannan ba zai yiwu ba, duk ba zai yiwu ba. Hankali ba zai yadda da haka ba, hankali a ƙa'idojinsa babu wannan. To sai suka ce ita wannan aya la tudrikuhul absar ba ta nuna koruwar ganin Ubangiji.
وقد قيل لا تدركه أبصار الكفار.
Kai waɗansu ma a cikin fassara ayan nan cewa suka yi da Allah ya ce la tudrikuhul absaru, suka ce ma'anarsa absarul kuffar Allah yake nufi, idanuwan kafirai ne Allah ce ba za su ga Allah ba.
وقيل لا تدركه الأبصار لا تحيط به.
Wasu suka ce a'a, la tudrikuhul absar ma'ana gani baya idrakin Ubangiji, ma'ana la tuhidu bihi, ba ta kewayewa da Allah. Kamar yadda zan ganka ga baki ɗayan zatinka ya shige cikin kwarmin ido na, ga ka ina kallon zahirinka, ina kallon damanka da hagunka da samanka da ƙasanka cim a cikin idona. Ce to ba wanda zai wa Allah wannan ganin, ba a yi wa Allah irin wannan.
وهو قول ابن عباس.
Ce wannan shine faɗin Sayyidina Abdullahi ɗan Abbasin.
وقد قيل لا تدركه الأبصار وإنما يدركه المبصرون.
Wata maganar aka ce su gannan ne ba sa ganinsa, su masu ganin ne suke ganinsa.
وكل هذه التأويلات لا تقتضي منع الرؤية ولا استحالتها.
To kaga dukkan waɗannan fassarori ba sa nuna, ba sa hukunta cewa ba za a ga Allah ba, ko kuma ganin Allah korarren abu ne.
وكذلك لا حجة لهم بقوله تعالى لن تراني.
Hakanan babu hujja gare su da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki. Suka ce hujjanmu ta gaba da take nuna cewa ba za a ga Allah ba, da Annabi Musa ya ce rabbi arini anzuru ilaika, sai ya ce lan tarani. Suka ce da wannan hujja ce ta nuna ba za a ga Allah ba. Alƙali Iyad ya ce a'a, ita ma wannan kalmar ta Allah da ya ce lan tarani ba za a kafa hujja da ita akan cewa ba za a ga Allah ba.
وقوله تبت إليك.
Da kuma faɗin Annabi Musa, suka ce hujjanmu ta gaba da cewa ba za a ga Allah ba, da Annabi Musa ya ce tubtu ilaika, ya Allah na tuba, alama cewa abin da in roƙa ɗin ba mai yiwuwa ba ne, shi sa ya ce ya tuba. Aka ce nan ma ba hujja a cikin wannan maganar taku.
لما قدمناه.
Saboda abin da muka gabatar da shi.
ولأنها ليست على الأموم.
Domin cewa ba a bisa umumi ba ce.
ولأن من قال معناها لن تراني في الدنيا.
Domin ma'anarta wanda suka ce ai ba za ka ganni ba a nan duniya.
إنما هو تعويل.
Shi ma tawili ne, fassara ne. Fassara ne.
وأيضا
Komawa wata magana.
فليس فيه نص الامتناع.
Ai babu nasi ƙarara da inuna cewa ba zai yiwu a ga Allah ba.
وإنما جاءت في حق موسى.
Ta zo ne a cikin haƙƙin Annabi Musa.
وحيث تتطرق التأويلات وتتسلط الاحتمالات.
To a inda duk aka ce fassarori suna zuwa, wato kuma ihtimali da yawa, za a iya ɗaukan wannan fassara, za a iya ɗaukan wannan, za a iya ɗaukan waccan.
فليس للقدر إليه سبيل.
To ba a yin kaɗau, ba a kaɗau. Yasa dama aka ce sunan sosi, ai gashi nan an rarraba su, an rarraba su gida-gida. Kaga akwai abin da ake kira A cikin ayoyin Alƙur'ani, dama su ne masadir shari'a, daga nan shari'ar Allah take zuwa. To kaga akwai ayoyi waɗanda su, kamar yadda na faɗa ɗazu, fassarar su ɗaya ce tak a duniya, kowane malami a duniya wannan fassarar yayi. Kamar su ne ake kiransu annasu. To wannasu ma lam yaltabis madaluluhu wa qila ma ta'wiluhu tanziluhu. Akwai ayoyin suna na Qur'ani, kamar faɗin Allah da ya faɗa ya ce, a faman lam yajid fasiyamu salasata ayyamin fil hajj wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Wannan tilka asharatun kamila fasarar ta ɗaya ce. Wannan hukuncin da Allah ya kawo, wanda bai yanka hadaya a Maka ba, bai samu hali ba, to ya azumi 3 a can, idan an dawo gida ya azumi 7. Allah ya ce wannan 10 kenan cikakkiya. To ba a taɓa yin tawilin da isa wannan ayar ba. Duk sahabban annabi haka suka fassara ta, shugaban halitta haka ya fassara ta, baki ɗayan fassarar wannan ayar haka ne. Amma irin ayoyin nan da Allah ya ce la tudarra walidatun bi waladiha, to ita wannan aya Allah ya ce kada a cutar da uwa saboda sababiyar ɗanta, ta hanyar da za a ƙwace shi a kautar da shi daga barinta, a ce ba za ta shayar da shi ba. Wasu suka ce anya ku haka Allah yake nufi? Ba haka Allah yake nufi ba. Me ake nufi? Cewa suka yi kada uwa ta yi cuta ta cuci uba saboda dan ta haihu ta ce ba za ta shayar da ɗan ba, uban ya shiga cikin wahala. To wanne Allah yake nufi? Wancan ake nufi ko wannan? Saboda me suka ce ai abin ne a rufe, da Allah ce la tudarra, akwai wani ɗauri da aka yi a ciki, wasalin wanne ne? La tudarra, la tudarar ne ko la tudarir? Aka haɗe aka ce la tudarra. An la tudarar ne kar a cuci uwa, an la tudarir ne kar uwa ta yi cuta. To wanne Allah yake nufi? To irin waɗannan ayoyi suna nan. To shine a nan alƙali ya ce duk inda waɗannan fassarori suke zuwa, tawilai suke zuwa, ihtimali yake zuwa, kuma kowanne zai ɗauko a nan. To falaisa lil qadai ilaihi sabilun. Alƙali ya ce ba yi damar ka ce kai da fata kai fahimtar ka ita ce za a ɗauka. Wannan fa shine fa galibi wani lokacin fa rigingimun da ake ta yi a duniyan nan. Abu ne wanda fasararsa ba ɗaya ba ce, sai mutum ya zo i kafe a kansa. Mu yanzu ma da ma harkar ilimi ta zo ta gamu da wani irin tasgaro, abin da ike hukuncinsa fa makaruhi ne, sai a dinga girmama abin nan i koma wanda bai yi abin nan ba yadda ka san kafiri ma haka ake ganin su. Galibi irin abubuwan da suke afko mana kenan. Yanzu ka duba ka ga abin da idan misali lokacin sallar layya idan ta zo, kaga an shigo da wata mas'ala ana bayaninta, amma mutane ba sa iya bambance wannan mas'alar hukuncinta a addinin musulunci wanne ne, na wajabci ne ko na haramci ne ko na mandubanci ne ko na karahiya ne ko na ibahi mubahi ne, ba a bambancewa. Sai a dinga ganin yanzu dan kayi aski lokacin kafin a layya, in kwanakin nan layalin ashar sun kama, sai a ga kamar kayi kaba'ira babba. Kaga hukuncin kuma bai kai ga haka ba. To saboda haka nan alƙali iya ke faɗa, ana samun nassoshi na shari'a wanda fassara ba ɗaya ake musu ba. Riƙaƙƙun malamai a duniya sun yi fassarori kowa da inda ya fuskanta. To in dai an samu haka, ka zo ka ce ni tawa fahimtar ita ce dole sai an bi ta, to wannan mutum ya yi ƙarya, kuma ya ɗauki abin da ba daidai ba, kuma ya nemi ya haifar da abin da babu shi a cikin addini. To shine nan alƙali Iyad ya kawo wannan ƙa'ida ce ma Haisu ta tadarraqu tawilatu wa tatasalladu ihtimalatu falaysa lil qadai ilayhi sabilu. Ba a yanke naka a ce to yanzu dole abin da na fahimta shine kan gaba, ko abin da malami na ya fahimta shine kan gaba, ba haka ba ne. Wannan sai kuma a bar ƙofa a buɗe, wanda ya ɗauki wancan yayi, wanda ya ɗau wancan ma yayi. To haka ne. Yanzu kaga ko a irin wannan a harafi ƙwaya ɗaya da Ubangiji ya ce wamsahu bi ru'usikum, yanzu bi ɗin nan al'imamu Shafi'i a gurinsa fassarar ta daban ce da ta fassarar Imamu Maliku. Imamu Maliku a gurinsa bi ɗin nan ba ta nuna rabin kai, shashin kai za a shafa, a shafi kai ga baki ɗaya. Ce bi ɗin nan kawai Allah yana nufin wamsahu ru'usakum ne, ku shafi kawunanku. Da haka sai ka ji mu a mazhaban mu an ce wa masu jami'in ra'asi, shafar kai gaba ɗaya. Amma al'imamu Shafi'i ko gefen kanka ka shafa yayi, sai ce wannan baɗin shashi Allah yake nufi. To kuma kowanne alahu da min rabbi, shari'a ce daga Allah. Yanzu ba wanda zai ce dole dole sai wannan shine akan gaskiya. A'a, duk kowa ƙoƙari yayi, ijtihadi yayi. To
وقوله تبت إليك.
Da Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, na tuba zuwa gare ka.
أي من سؤالي ما لم تقدره لي.
Ai saboda na tambaye ka abin da baka kaddara shi a gare ni ba.
وقد قال أبو بكر الهذلي في قوله:
Abubakarin Alhuzali ya faɗa a cikin faɗinsa,
لن تراني.
ai ba za ka ganni ba.
أي ليس لبشر أن يطيق أن ينظر إلي في الدنيا.
Ai ɗan adam mai wannan biniya ta bashariya ɗin nan ba shi da iko ya iya duba zuwa gare ni a nan duniya.
وأنه من نظر إلي مات.
Wanda i ganni ya mutu yanzu.
وقد رأيت لبعض السلف والمتأخرين ما معناه.
Na gani ga shashin magabata da majinkirta abin da ma'anarsa yake kasancewa,
أن رؤيته تعالى في الدنيا ممتنعة.
cewa ganin Ubangiji Maɗaukakin Sarki a nan duniya ba za ta yiwu ba,
لضعف تركيب أهل الدنيا وقواهم.
saboda raunin ginin da aka yi wa mutanen duniya da kuma raunin ƙarfinsu, ba su da ƙarfi.
وكونها متغيرة عرضا للآفات.
Da cewa shi zatin ɗan adam a nan duniya mai caccanjawa ce. Duk motsi yanzu zaman nan namu a nan, kowa a zatinsa an samu canji ya fi 100,000 a jikinsa daga zaman mu zuwa yanzu. Illa dai ba za ka ji ba, ba za ka ji ba. Amma ita duniya caccanja, duk lahazar duniya in aka yi ta kyastawar wato sakan ko abin da bai kai sakan ba, tashi ake daga wani matsayi a koma wani matsayi. Amma dukkan abin ce ba za ta, saboda sirrin laɗifu, laɗafa ta mai aikin ne ike da laɗafa a cikin sirrinsa ike iya yin haka. Yanzu misali malam, ka je ka yi ƙoƙari idan rana ta fito ka sa ta a gaba da kyau, ko ka sa gilashi wanda zai rage maganin ƙarfinta, ka kalle ta ka ga kana da ikon ka ga motsinta? Wala ba za ka gani ba. Ba ikon ɗan adam ya ga motsawar rana, amma a tsaye take ko tafiya take. Kana kau da kanka ɗan mintuna sai ka ga ta shallake inda ka bata ɗazu. Amma kai ba a yadda ka ga tafiyar ta ba, saboda laɗafar da aka saka a cikin tafiyar tata. Saboda ba za ka iya idrakin wannan ga tafiyar tata ba ma. To yanzu tafiyar rana ma ka kasa idrakin ta, ballantana khaliqu kulli shay'in, makagin komai. To yanzu nan kaga an fito an dawo wani fili daban, an tashi daga waccan magana, duk da alƙali Iyad soke ya ƙarfafi maganar sha'anin shugaba. Amma yanzu nan wasu hukunce-hukunce ne daban, wanda shi shugaba kuma duk ba a nan yake ba. Shi nasa layin daban yake.
Alayhi salatu wassalam. To.
أرضا للآفات والفناء.
Su zatuttuka a cikin duniya masu bujira ne ga aibobi da ƙarewa. Ƙarewa ɗan adam wajibi ne. Malar ranar ƙarewa tana nan. Sa shari'u ya ce idan ka ga an ɗauko gawa ka tashi tsaye, kar ka zauna. Domin shi yake gaya mana ya ce to hikimar shari'a domin abu ne wanda kake da ruwa da shi 100%. Ka ɗauka cewa kai ne aka ɗauko za a kai ka kabari. Haka shi ya faɗa. Da shi sa shari'a ta ce ka miƙe tsaye, saboda dole ne kai mai kawo wannan abu. Amma halin hawan ya yiwu ba a je an samu mutum kuma sai dai kawai a yi addu'a ba. Ce ko an dilmiye a ruwa, ko an yi nisan da ma kwata-kwata ma ba za a ga mutum ba, ko kuma mutum ya babbake ko ya inda ba zai a gan shi ba. Amma karewa ɗan adam a cikinta yake. To.
فلم تكن لهم قوة على الرؤية.
Da haka ɗan adam ba zai iya samun ganin zatin Allah ba.
فإذا كان في الآخرة وركبوا تركيبا آخر.
Idan aka je lahira aka yi musu wani tarkibin daban.
ورزقوا قوى ثابتة باقية.
Aka azurta su da wani ƙarfi tabbatacce wanzaje.
وأتم أنوار أبصارهم وقلوبهم.
Ubangiji ya cika hasken ganinsu da zukatansu.
قووا بها على الرؤية.
Sai su samu ƙarfi da wannan a bisa ganin Ubangiji.
وقد رأيتنا وهذا لمالك بن أنس رحمه الله.
Ya ce na ga misalin irin wannan ga Imamu Maliku ɗan Anas, Allah ya ji kansa.
قال: لم ير في الدنيا لأنه باق.
Ya ce ba a ganin Allah a duniya saboda wanzaje ne shi.
ولا يرى الباقي بالفاني.
Ba yadda kwa za a yi a ga wanzaje da ƙararre. Shi ido ƙararre ne, ido caccanjawa yake. Ido akwai abubuwa da a zahirin halƙuma ya sun gagare shi. Ido kana jin aka ce gashi Ubangiji ya saka wannan abin da aka ce ma zagal basaru wa ma ɗaga.
نعم.
Ganin shugaba bai karkata ba kuma bai ƙetare iyaka ba. Aka ce to ana tsammanin fa an gano gurin nan fa a nan sama gurin yake. Wani waje ne da an kaji idan da halitta gaba ɗaya ba wanda zai iya samun ya iya ganin gurin nan. Waje ne kurin Allah ya halice shi, amma idan ka ya hau kan gurin ne ba zai yiwu ba. In ka je gurin sai dai ko idan ka yi sama ko kuma yi ƙasa, amma ainihin me yake fitowa daga gurin ba za ka gani ba. Haka Allah ya rubuta wa gurin. To shine Allah yake wa annabi kirari, yace ran da ije sai iga haƙiƙanin me yake gurin nan. Idan sai bai yi saman ba kuma bai yi ƙasan ba, saboda ƙarfin biniyarsa da ƙarfin sirrin halitta da aka yi mana. To shine nan la yural baƙi bilfani. To.
فإذا كان في الآخرة ورزقوا أبصارا باقية رؤي الباقي بالباقي.
To idan aka je lahira aka azurta gannai, aka azurta mutane da idaniya ko gani wanda ike wanzaje, to sai a ga wanzaje da wanzaje. Wasu ka ce to ai duka duk da haka wato akwai abin da yake na kowa dai a irin waɗannan zantuka ai yana da iya gwargwadon hasken da Allah ya bashi. Duk haske ne sai Allah ya haska wa mutum zauƙin ulumul azwaq kenan, ulumul qaumi. To shi sa an jima mutum ya faɗi irin wannan ba a itirazi kansa ko a ce ai ba haka ba ne. A'a, iya hasken da Allah ya haska masa kenan, iya hasken da ya samu kenan. Wani kuma zai idrakin abin da ya fi haka. Shi ne maulanmu yake cewa Shehu Ibrahim, wa mahama ta haddasna li sukurin fa inda na ulumun ta'alat an tuka da fidirs.
Yace in dai aka zo zance irin wannan na sha'anin halara, to billahi lazi a gurinmu akwai ilimin da ko takarda ba ta iya ɗaukan wannan rubutun ba. Alƙalami ma ba zai rubuta ba. To,
وهذا كلام حسن مليح.
wannan zance ne kyakkyawa kuma wanda yake mai kyau.
وليس فيه دليل على الاستحالة
Ba wani dalili da yake nuna cewa ba zai yiwu a ga Allah ba,
إلا من حيث ضعف القدرة.
sai dai ta hanyar da ƙarfin ganin ne ba zai yiwu ba.
فإذا قوى الله تعالى من شاء من عباده
To idan Ubangiji ya ƙarfafi wanda iga dama daga cikin bayinsa,
وأقدره على حمل آباء الرؤية
ya ba shi dama a bisa ɗaukan nauyin annabta, wato ru'uya ta ganin Ubangijin,
لم تمتنع في حقه.
a haƙƙinsa abu ne mai yiwuwa. To haƙƙin manzan Allah kenan, haƙƙin shugaba kenan. Shi Allah ya ba shi ƙarfin. Ko? Kana jin Allah ya masa ba ma Allah ya masa kirari da cewa ziƙu watin inda zil arshi makin, sarkin ƙarfi ne. A to ba yi kenan ba. Kuma ya ce a guna ni ma'abocin al'arshi, shi wannan annabin mai matabbaciyar daraja ne. Wasu suka ce a'a, ai ziƙu watan ɗin ma da Allah ya kirari da ita, wanda ike wa annabi hidima ne ikai mukamin ya zama ziƙu watan, mala'ika Jibrilu. To shi kuma shugaba fa, aka ce da aka ce innahu laqawlu rasulin karim ziƙu watan inda zal arshi makin muda'in samma amin, duk mala'ika Jibrilu ne. Shi kuma hadimin annabi ne. To ya shi kuma ubangidan nasa ya yake, wanda saboda shi duk isa mu haka. To,
وقد تقدم ما ذكر في قوة بصر موسى وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
to ai kaga ai an faɗa maka abin da aka ambata na ƙarfin ganin Annabi Musa da ƙarfin ganin shugaba Muhammadu. Ai ya gabata a gare ka. Hawa su ai an yi karatunsu. Ƙarfin maɗosanan annabi. Annabi Musa tun ranar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Yayin da wannan sirri i bayyana, Allah iyaye wannan sirrin wahadaniyar tasa a jikin wannan dutse. Annabi Musa da iga abin da kaman kan allura, shikenan da i faɗi ɗin nan, to da i farka aka ce ina ganin tururuwa tsakaninsa da tururuwan nan kilomita 40, kamar yana nan tururuwar tana Ɗanbatta. Kaga daga nan zuwa Ɗanbatta kilomita 40 ne, kuma in ta ɗaga ƙafa ta ajiye yana jin motsin tafiyarta. Kuma ba wai a hasken rana ba, a cikin duhun dare ne ike ganin haka. Da ya samu wannan shi tasa tarwatsewa fa ifa gaba ɗaya a cikin gigita ne, kuma a nan duniya ne, a Misira ne aka yi wannan abu. To ya shugabanmu kuma da Rabbul Izzati yake cewa huwa bil ufuqil a'la, yake cewa wan najmu iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Wannan zantuka na wannan najmu malam ba a shirya su dan wai dan adam ya iya hada da su ba. Shine sirrin ma sha'anin ganin ubangijin. Duk ma abin da yake cikin tafiyar ba ma ganin zati ba, na sha'anin tafiyar manzon Allah. Billahi lazi dan adam sai dai ya ga iya abin da zai gani kurum. Idai ka ga iya abin da Allah ya sare ma za ka iya gani, gwargwadon ƙarfin sirrinka da gwargwadon hasken zuciyarka. To kaga ƙarfin gani na shugaba Annabi Musa da ƙarfin ganin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa nufuzu idrakihima, da zarcewar idrakinsu.
نعم.
بقوة إلهية منهاها.
Da wani ƙarfi na Allah wanda Allah i ba su wannan ƙarfin, Allah ne i ba su.
لإدراك ما أدركاه.
Saboda riskar abin da suka riska, hisa ya faɗa ce da kuna ganin abin da nake gani ba za ku yi dariya a duniya ba, sai dai ku yi ta kuka. Za ku yi kuka mai yawa, za ku yi dariya ‘yan kaɗan a duniya. Haka ya ce.
ورؤية ما رأياه.
Da ganin abin da suka gan shi.
والله أعلم.
Allah shi ne masani.
وقد ذكر القاضي أبو بكر في أثناء أجوبته عن الآيتين.
Alƙali Abubakarin Albaƙillani ya ambata a tsatsakin jawabin nan nasa kan ayoyin nan guda biyu.
ما معناه؟
Abin da shi ne ma'ana ta sa.
أن موسى عليه السلام رأى الله.
Cewa shugaba Annabi Musa ai ya ga Allah.
فلذلك خر صائقا.
Don haka ya faɗi ai ya sume.
وأن الجبل رأى ربه فصار دكا.
Shi ma dutse ya ga Allah, shi ma idan daƙe.
بإدراك خلقه الله له.
Da wani idraki da Allah ya halitta gare shi.
واستنبط ذلك والله أعلم من قوله.
Alƙali Iyad ya ce ina ganin ya gano haka ne a cikin faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Da ya ce ka kalli dutsen nan, idan dutsen nan yana nan a inda yake ka gani.
ثم قال:
Sannan sai Ubangiji ya ce
فلما تجلى له ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, yayin da Ubangiji ya tajalli ga dutsen nan, ja'alahu dakkan, sai mai da shi dandakakke, Annabi Musa kuma ya faɗi.
نعم. وتجليه للجبل هو ظهوره له حتى رآه على هذا القول.
Tajallin Allah a ga wannan dutse shine bayyanarsa gare shi har ya gan shi a bisa wannan magana.
وقال جعفر بن محمد.
Jafaru dan Muhammadun As-Sadiqu, sai na Jafaru Sadiq ya faɗa.
شغله بالجبل حتى تجلى ولولا ذلك لمات صائقا بلا إفاقة.
Shi kaji sai Imamu haka ya faɗa, ya ce ai abin da ya faru, in ji shi sai na Jafaru Sadiq, ya ce abin da ya faru Ubangiji ne i sauƙaƙawa Annabi Musa don ya a iya sirka masa. Da ice ina so in ganka, sai iyayi masa hijabi ya gan shi. Sai na Jafaru Sadiku ya ce to har yanzu annabi da Annabi Musa da har yanzu bai tashi ba. Idan ya faɗi ba zai kuma tashi ba, saboda wannan ganin da zai yi ba na tashi ba ne. To sai aka sirka mar, aka kora shi gurin dutse, kalli dutsen nan ka gani. To ta jikin dutsen aka yi wani, aka sauƙaƙa masa abin. Dama Allah yana nufin haka sai ima haka. Shine abin da ya faru ga ɗan uwa ɗin nan da aka faɗa, wanda ya tafi, wanda kuma shi a wannan kisasun minal waƙi ne da ya tafi ya ce da matarsa wajen aiki an kira mu za a biya mu kuɗi, saboda haka ga sallah ta zo kuma lallai ya wajaba in tafi na je in karɓo, amma dai ba zan kwana ba. To shine ije aka samu saɓani, ba a zo ba shi wannan kuɗi ba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Ya fi kuma can ƙauye ne malam. Ya fito bakin titi ya ga in yi haka baya ganin tafin hannunsa saboda duhu, tsoro ya kama shi. Ce ya Ubangiji, in dai Annabi Muhammad gaskiya ne, Allah kaka bar nan kwana a dajin nan, saboda ba mota, ya zo bakin titi shiru. To shine zuciyarsa ta yi wannan tawassalin. Malam kawai ba sai ga hasken mota nan ba, ya tunkaro, yana ina ɗaga hannu, sai ya ji ma karen mota yana cewa ina mai zuwa Kano. Ya tsaye da su suka tsaya, sai iga sabuwar mota ce malam, har da ledodi a jikinta.
Aka buɗe ya shiga, ya ga mota ta cika wajen mutum ɗaya kurin ake nufi, ake nema. Ya shiga suka ce to amma fa ba za mu ƙarasa cikin garin Kano ba. A iyaka an mun je a Sa'adatu Rimi za mu tsaya. Sai ya ce to da ku bar ni a dajin nan fa. Shine sai ya shiga. Ana ta hira, ana ta hira. To zai shiga kenan sai ya duba agogonsa sai ya ga ƙarfe 10:45, 11 saura kwata. To shine aka shiga tun daga can wajejen kwanan gwaram, an daga naka ɗauko su. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, aka zo Sa'adatu Rimi aka jibge su a nan. To zai mutanen duk an fito gaba ɗaya, karan mota yana ɗan shashshare cikin motar. Sai ya tuna shi ba a ma tambaye shi kuɗin mota ba. Shi ne ya dawo sai kai ba kama tambayi kuɗin mota ba. Ya ce a'a kyauta aka ce mu kawo ka. Illa dai kawai abin da aka ce mu gaya maka Annabi Muhammadu gaskiya ne.
الله أكبر.
In ji shi wannan karan mota. Kuma har yanzu fa shi mamaki ko ɗaya bai same shi ba. Saboda an kara masa wannan mota.
إيه.
Saboda haka yana juyowa sai ita duk abokan tafiyan nan ba ko ɗaya. Kuma idan yana juyowa zai kalli mota ita ma ya gabata nan. Saboda haka sai ya ce ba abin da zan yi sai in nemi mashin, dama tun da ba sanin mutanen nan ne ba, sai ɗan acaɓa nake nema, sai ga mai mashin a gabansa. Mai mashin ya zo ya ce cikin gari za ka yi ni, ya ce bismillah hau. Tun da ya hau ike gudu mutumin nan a mashin ɗin nan sai da ya zo ƙofar gidan mutumin nan ya tsaya. Sai to kuma ya kasa gane cewa to ya aka yi kasan gidana ka kawo ni. Mai mashin ya zaro kuɗi zai ba shi, ya ce a ni ma kyauta aka ce in kawo, ba ce in karɓi ko kwabo ba, amma dai saƙo an ce in gaya ma Annabi Muhammadu gaskiya ne.
الله أكبر.
Kaga shine sai ya shiga gida, ya shiga gida ya tarar duk iyalansa sun yi bacci. Sai ya ɗauki ruwa a tukunya ije ya ɗora a kan wuta, a kan risho, ya zauna ina ta hutawa. Ya ruwa i zafi ya ɗauka i wanka ya sa kayansa zai kwanta. Sai ya duba agogonsa sai ya ga ƙarfe 10:45 har yanzu. To shi ne ya ce yanzu tun daga kwanan gwaran in taho ƙarfe 10:45 kuma har yanzu ma 10:45 ɗin ce?
أي الله أكبر.
To shi ne sai ya ji wasu suna hira a waje, sai ya fita wajensu. Ce ƙarfe nawa? Ce 10:45 yanzu. To shi ne a nan gun sai ya faɗi magashiya.
الله
Duk sai abin ya dawo masa kuma. To shi ne wani bawan Allah da aka ɗauke shi an tafi asibiti sai ya ce a koma gida bayan ya farfaɗo. Ce ko allura ka a yi mun, ka a yi mun komai zan muku bayani. Shi ne ya zo yi bayani.
الله أكبر.
To kaga a haƙiƙa ba wata mota mala, ba wani mai mashin, ba komai, ina faɗa ne aka aujiye shi a ɗakinsa.
الله
Shi ma ruwan da idafa di hijabi ne, haka kurun aka nuna mana. To shugaba fa kenan malam. To wanda aka yi tawassuli da shi aka samu wannan, to yaren da zai isra'i ya kuma za a yi? Ita ina za ta fassaru? A ta fassaru ba.
الله أكبر.
To gaba da girma yake malam. To shine da aka zo kan magana Annabi Musa, shi ma sai Allah ya kai shi kan, aka hada shi da dutse. Sai aka hada shi da dutse. Shi ko shugabanmu da me za a hada shi? Sai sirrin zati. Shi ainihin sirrin zati nan lamarin yake. Yasa shi ya ce fa sirrun sarabi sirri li sirri wahdahu fa ma samma illa al-haqq. Lamarin Allah ne kawai. Ba wata magana. Kana zancen annabi malam, ka dai ce bawan Allah ne, ka ce kuma sayyidu khalqihi ne. To daga nan duk mukamin da ka sani ya wuce shi. In dai ka ce shi ba Allah ba ne. Eh na'am, anta makhluqun wa lasta bi khaliqin.
Walakin lakar rahmanu qad wakkala al-amra. Idan lamarin Allah yana gurinka. To shi ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Amma kuma duk mukamin da ka sani ya wuce wannan mukamin, ba da wannan mukamin yake. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To shi sa ita kanta wannan tafiya ta Isra'il nan mashhadinsa ne babba wanda Allah yake so koro bayi su zo kallon wannan kadai shagaltar da su ga barin giba a duniya. Su zo kallo, nan ake zuwa kallo. A nan abin kallo yake, nan wajen tafakkuri yake. In ka zo nan, billahi sai ka manta da wani wanda za ka zauna kana labarinsa. Sai ka manta da wani wasanni a duniya. Sai ka manta da wani rudanin duniya da ake zowa da mutane a zo ba gaira ba dalili akan abin da zai kare ba zai dawwama ba, ba komai a cikinsa, fankon abu ne. To wanda izo kallo nan gurin ba zai iya zuwa can ba. Ba za ka iya ba. Kana ganin annabi kai kanka ba za shi ya ce ba za ka iya girman kai ba a duniya. Wallahi ya ce kana ganin wannan kasetar, kana zauƙin wannan sirrin na annabi, kuma wai ka dinga jin ni kasaitacce ne. Ya ce wallahi ba zai yiwu ba, har abada haka ma ba za ta yiwu ba. Ai kullum sai tawazu umala saboda ganin jalalar manzan Allah alayhi salatu wassalam.
وقوله وهذا يدل على أن موسى رآه.
To kaga faɗinsa wannan ya nuna cewa annabi Musa ya ga Ubangijin.
وقد وقع لبعض المفسرين
To hakan ta afku ga shashin malaman tafsiri a cikin sha'anin dutse.
في الجبل أنه رآه.
Ce ma shi ma dutsen nan ya ga Ubangiji.
وبرؤية الجبل له استدل من قال برؤية سيدنا محمد نبينا له.
Saboda wannan ne suka ce don haka shugabanmu ma sallallahu alaihi wasallama ya ga Ubangiji.
إذ جعله دليلا على الجواز.
Domin ya sanya wancan ƙadiyya ta annabi Musa dalili ce bisa halaccin haka.
ولا مرية في الجواز.
Ka gani babu kokonto a cikin halaccin haka.
إذ ليس في الآيات نص في المنع.
Domin cikin ayoyin nan babu wani nassi da ike nuna, nassi ƙarara da ike nuna cewa ganin Allah abin hanawa ne.
وأما وجوبه لنبينا صلى الله عليه وسلم والقول بأنه رآه بعينه.
Amma wajabcin ganin Ubangiji maɗaukakin sarki ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da faɗi da cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga Ubangiji da idansa.
فليس فيه قاطع أيضا.
Shi ma har yanzu wai babu magana wacce take yankakkiya a cikin wannan.
ولا نص.
Ba wani nassi.
إذ المعول فيه على آيتي النجم.
Domin abin dogaro kansa yana cikin ayoyin wannan jami'i za hawa.
والتنازع فيهما مأثور.
Shi kuma jayayya cikin wannan an ruwaito shi.
والاحتمال لهما ممكن.
Shi ma ɗaukan fassarori cikin wannan ayoyin zai yiwu.
ولا أثر قاطع متواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم بذلك.
Babu wani hadisi yanke wanda yake mutawatiri daga annabi da bayyana haka.
وحديث ابن عباس خبر عن اعتقاده.
Amma zancen nan na Abdullahi dan Abbas labari ne kan abin da ya ƙudurce a zuciyarsa.
لم يسنده إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيجب العمل باعتقاد مضمنه.
Shi ma sayyidina Abdullahi dan Abbas duk da sahabin annabi ne, ai bai faɗa ya ce manzon Allah ne i gaya mun cewa annabi ya ga Allah ba. Shi ma ba haka ya faɗa ba. Shi ma cewa abin da i idraki kenan. Abin da Allah ya haska masa kenan. To amma dai an san kowa ya Abdullahi dan Abbas ɗin ko? An faɗi matsayinsa.
فيجب العمل باعتقاد مضمنه.
Sai ya zama ya wajaba a yi aiki da abin da a ƙudurce abin da wannan ya ƙunsa.
ومثله حديث أبي ذر في تفسير الآية.
Misalin irin wannan hadisin Abu Zarrin a cikin tafsirin wannan aya.
وحديث معاذ محتمل للتاويل.
Kaga hadisin Sayyidina Mu'azu dan Jabalin shi ma zai ɗauki fassarori.
وهو مضطرب الإسناد والمتن.
Shi kuma matanin da sanadin An samu iddirabi a ciki.
وحديث أبي ذر الآخر مختلف محتمل مشكل.
Shi kuma Shi kuma hadisin Abu Zarrin Algifari wanda muka gabatar akwai saɓani a cikinsa, zai ɗauki fassarori kuma zai ɗauki ishkali, mushkilin hadisi ne.
فروي نور أنا أراه.
Aka tambayi Annabi, kaga Allah? Ya ce nurun anna arahu, na sirrin haske ne, ya zan gan shi?
وحكى بعض شيوخنا أنه روي نوراني أراه.
Ya suka ce ai ce ai ƙwarai kuwa nuraniyun arahu, na haske ne da nake ganinsa koyaushe.
وفي حديث الآخر.
Ya zo a cikin hadisin nan nasa wani daban.
سألته فقال رأيت نورا.
Na tambayi Annabi, kaga Ubangiji? Ya ce a ni dai na ga haske.
وليس يمكن الاحتجاج بواحد منها على صحة الرؤية.
Kaga ba zai yiwu a kafa hujja da ɗaya daga cikin wannan bisa ingancin ganin ba.
فإن كان الصحيح رأيت نورا.
Idan magana ingantacciya cewa na ga haske ne,
هو قد أخبر أنه لم يرى الله تعالى وإنما رأى نورا.
To To kaga ya ba da labari cewa bai ga Allah ba, cewa shi ya ga haske ne kawai.
منعه وحجبه عن رؤية الله تعالى.
Wanda ya sha makance shi ga barin ganin Ubangijin.
وإلى هذا يرجع قوله نور أنا أراه.
To daga nan ne sai a koma wannan zance a ce nurun haske ne, anna arahu, ta ya zan gan shi?
أي كيف أراه مع حجاب النور المغشي للبصر.
Ai ta yaya zan gan shi tare da wani hijabi mai lulluɓe gani na haske?
وهذا مثل ما في الحديث الآخر.
To wannan dai misalin abin da yake cikin wani hadisin ne na daban.
حجابه النور.
Shamakinsa shine haske.
وفي الحديث الآخر.
Ya zo a cikin wani hadisi.
لم أره بعيني ولكن رأيته بقلبي مرتين.
Malam, to ka ji fa, a daurani nan, a kewaya nan, a kewaya don an ce hijabuhu an nuru, to kana jin fa Ubangiji karja yana ca karja akun minallahi nurun, to shine hijabin kenan. Tunda Allah ya ce kai ku mutane, wannan shugaban shine annuru ko ga su sai na Jafaru Sadiku suna cewa Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi, ce nurihi ɗin nan fa Annabi Muhammadu ne, kamishkatin fiha misbah. Isa Shehu radiyallahu anhu ce wannan abun fa jama'a sai imani. Kaji duk bayanan fa da Alƙali Iyad yake yi yana zurfafawa, amma yanzu kaji ya dawo kamar karatun naziri kuma yake yi ana saboda ƙarfin jalala abun ne. In ya shi sai ya ce sahautu anil gidil hisani wala asu anil Mustafa al muqtari man nahawahu anhu. E a gane komai ya ce, amma wallahi kai ana da awar gane ka sai a kuma limewa, kuma sai a kuma gigicewa.
الله أكبر. وتلا.
Sai ya karanta wannan aya.
ثم دنا فتدلى.
Ce summa da na fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Wannan abubuwa suna da rintsi da yawa.
والله تعالى قادر على خلق الإدراك الذي في البصر في القلب.
Ubangiji maɗaukakin sarki mai iko ne ya halicci idrakin da yake cikin gani, ya halicce shi a cikin zuciya.
أو كيف شاء.
Ko kuma ma dai yadda ya ga dama.
لا إله غيره.
Kai ba mu ta magana, sirrin allantaka kawai za mu tabbatar a nan gurin.
فإن ورد حديث نص بين في الباب أتكدا.
Ya ce to idan wani hadisi nassi ba mu'awwali ba, nassi wanda zai fito ƙuru-ƙuru, mu ba mu gan shi ba yanzu, in dai an samu nan gaba a cikin wannan babi, to a ƙudurce shi, a yadda haka ne.
ووجب المصير إليه.
A koma, ya wajaba a koma kan wannan.
إذ لا استحالة فيه ولا مانع قطعي يرد.
Ba wani dalili da yake nuna ganin Allah ya koru. Naka shugaba ya ga Allah. Ka duba mai ishiriniya yana maganar ganin Ubangijin nan.
Amma can kuma ya gashe da yana wa qad qala qaumun ayana Allah jaharatu. To na ji dai waɗansu sun ce ya ga Allah ya ƙazatan. Wala garwa zai iya yiwuwa. Abin ne sai dama shi sai an haɗa haka a gurinsa. Saboda ubudiyya ce da siyada suka haɗu. Ubudatuhu maqarunatun bi siyadatin. Idan ubudiyyar ta ja mutum sai kuma wannan siyada sai ta zo ita ma. Sai wannan sirrin nuraniyar sai izo. Shi daiman haka yake. Yasa kauli ɗaya a kansa baya yiwuwa. Kullum mutane a kansa a haka suke. Yasa shi wace da na fatadalla duna kaifin fa innahu taqasara an haze nikal jabarutu. To
والله الموفق للصواب.
Allah kai ka san daidai. Duk abin da muka karanta ɗin nan haka an ce Imamu Maliku an ce yakan faɗi haka. Sai ce inna zunnu illa zannan.
الله.
Wallahi duk dai al'amarin nan dai zato ne. Wa ma nahnu bi mustaqini. Yaqini kan har yanzu ba mu kai kansa ba. To wannan sha'ani na annabi haka yake. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ka ƙara masa tsira da aminci. Ahalin gidansa ka ƙara musu daraja. Sahabbansa ka ƙara musu daraja. Auliya'ullahi Allah ƙara musu daraja. Dukkanin ahbabu rasulillahi min ƙafin ila ƙafin Allah ka ƙara musu kusanci. Allah yadda muka haɗa a nan saboda girman sha'anin shugaban nan. Allah kowa da buƙatarsa Allah ka biya masa. Annan kowa da abin da ya dame shi. Allah mun yi tawassuli da Isra'i da Mi'raji. Allah ka biya mana. Eh Allah ka yaye mana damuwar mu. Ka ƙara wa annabi tsira da aminci. Shehu na Shehu Ali Harazimi Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya raye gidansa. Allah ya raye gidansa. Kuma a sanan kwana biyu da suka wuce, kwana uku, mun yi rashin ɗaya daga cikin iyayenmu wanda muke masa addu'a, Alhaji Zubairu, wanda tsakanin gidansu da nan gidan akwai kyakkyawar alaƙa, akwai alaƙa da ɗaɗɗiya tun iyayensu. Akwai a gidajensu ma sunan malam ba a faɗa, sunan Malam Sani mahaifin shehi. Saboda har auratayya duk ta gudana tsakaninsu. Kuma su ne suka shi ya rage mana ma a nan dattijo da muke gani, to shi ma Allah ya karɓe shi. To yasa karatun da aka yi kenan, kowane mahaluki lokacin tafiyarsa kenan. Sa wani ya tambayi Abu Madayanal Gausu, ya ce malam cikin gari za ka kai ni? Ce to bismillah. Sai ya kai shi wata katuwar makabarta, ya ce bismillah nan ne cikin gari. Cikin gari fa ya ce to ba duk na cikin garin nan suke dawowa. Ce ai nan ne gari ai.
Allahu akbar.
Nan ne gari. To nan kowa yake tafiya. Nan ne mun ta har ƙarshe. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Allah ya raye gidansa. Ya yi aikin kirki da yawa. An samu kyakkyawar alaƙa, an samu alkhairi da yawa. Kuma kaga shi ne makocin wannan zawiya ta mu. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya gafarta masa. Allah ya raye gidansa. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyalin tasa ita ma da take tana fama da rashin lafiya, Allah ya bata lafiya. Duka gidan Allah ya raya su. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta masa qul huwallahu kafa bakwai, Allah ya gafarta masa.